بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na Suratu Qaf. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 2, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Kafirai suka ce abin mamaki ne matuƙa a ce manzon da Allah zai aiko musu mutum ne ɗan uwansu. Jiya mun ji irin faɗe-faɗe da suka yi ta yi domin kaucewa gaskiyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita zuwa gare su. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Allah ya ce bari cewa suka yi sun yi mamaki saboda mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Fakalil kafiruna hadha shay'un ajib. Kafirai suka ce wannan abin mamaki ne. Allah ya musu martani a farkon Suratu Yunus: akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladhina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Allah ya ce yanzu har ya zama abin mamaki a wajen mutane don kawai Allah ya tada manzo a cikinsu. Manzon nan ba wani aiki ya zo sa su ba, gargaɗansu ya yi game da kafirci da saba ma Allah, ya kuma yi musu bishara waɗanda suka yi imani akwai tanadi na musamman da Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu. Allah ya ce to me abin mamaki? To kaga daga cikin irin abubuwan da suka yi ta yi na wannan kame-kame don kaucewa gaskiya, sun ce a zo musu da mala'ika, sun ce kai a zo musu da Allah ma tukunna, sun ce kowa a bashi littafinsa, sun ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuɗi tukunna su bi shi, da dai maganganu irin waɗannan. So yana daga cikin arzikin da Allah zai maka a rayuwa, duk lokacin da kaga gaskiya ka karɓe ta. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Duk lokacin da kaga gaskiya ka sake zuciyarka ka karɓa. Halaka ne mai girma gaskiya ta bayyana maka, ga gaskiya ka kauce mata. Dukkan waɗannan abubuwa da suka faru da waɗannan kafirai, wallahi abin da ya kai su zuwa gare shi shine ƙin gaskiya. Ƙarshe dukkan waɗannan manyan kafirai a Badar duk aka kashe su, duk a Badar aka kashe su. Bayan kwana 3 da kisansu, Annabi ya ce a ɗebe su a zuba su a cikin wannan rijiyar. Duk gawar da aka ɗaga kafin a jefa ta, sai Annabi ya ce wani baka yi nadamar ƙin bina ba, baka yi nadamar faɗa da musulunci ba? Sayyidina Umar ce ya manzon Allah, kana magana da gawar waki? Umar, Annabi ya ce Umar bari, baka fi su jin abin da nake faɗa ba.
To ba shikenan rayuwar ta zo ƙarshe ba? An yi nadama, kuma nadama na har abada. Amin. Duk al'amuran nan Allah ke tsara su. Duk al'amuran nan Allah ke tsara su. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah ya tsara. Direba ne wannan, direban zaka samu ya fi shekara 10 shi hanyar Abuja kawai yake bi. Inda zai samu lodi zuwa Kano ko Jalingo ko wani gu sai ya dame shi. Wani kuma hanyar Kano kawai yake bi, wani kuma hanyar Gombe kawai yake bi. Haka kuma aka cusa mishi, in ba wannan hanyar ya samu ba, to duk hanyar da zai bi maneji ne. Duk wadda ka gan shi a rayuwa, ba wadda ya isa ya tsara ma kansa yadda rayuwarsa za ta gudana, sai abin da Allah ya tsara mishi. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 3. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Suka ce a idza mitna wa kunna turaban, suka ce yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, namun jikinmu ya diddige a cikin ƙasa, za a sake tada mu? Suka ce zalika raja'un ba'id, wannan dawowa ne kai da ba zai sabu ba. Kaga na biyu sun karyata alkiyama. Sun ce me yasa ba a aiko manzon a cikinsu ba? Sun ce me yasa manzon bai zo da mala'ika ko Allah ba? Sun ce to yanzu abu na gaba suka ce ai idza mitna wa kunna turaban, yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, zalika raja'un ba'id, suka ce wannan dawowa ne mai nisa, ma'ana fa abin ba zai yiwu ba. Kaga sun karyata alkiyama. Yana daga cikin abun da in har yayi tasiri a zuciyar bawa, to insha Allahu ya tsira, shine tashin alkiyama. Sannan asara mafi muni shine karyata tashin alkiyama. Kamar yadda muka yi bayani ne a baya, idan har aka ce ba tashin alkiyama, to ai wannan rayuwar ma babu hikima wajen yinta. In dai yadda muka yin nan a haka za a tashi, mutum ya daddaki matarsa, ya ji mata ciwo, ya hana ta abinci, ya walakanta ta, kuma in an mutu an mutu kawai shi kenan. Mutum ya zama jagora ko shugaba, ya sace dukiyan al'umma, ya yi abin da yake so da ita, kuma in an mutu an mutu kenan. Dan fashi ya tare hanya, ya kwashe mutane, ya je ya azabtar da su, ya gana musu azaba, kuma in an mutu abun ya wuce, ya wuce kenan. A lissafi ma ai bai kamata a ce haka rayuwa take ba. Bai kamata a ce haka rayuwa take ba. Da a yi tashin alkiyama, da a yi tashin alkiyama. A suratul Isra'i, wa qalu a idza mitna wa kunna
وقالوا إذا متنا وكنا ترابا وآباؤنا أئنا لمبعوثون.
Wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida.
عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Qul kunu hijaratan aw hadida.
كونوا حجارة أو حديدا.
Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum.
مما يكبر في صدوركم.
Fasayungiduna ilaykum.
من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون
Na'am. Allahu akbar. Qul asa an yakuna qariba.
أن يكون قريبا.
Wa qalu, suka ce a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suka ce yanzu idan muka mutu muka rididdige a cikin kabari, suka ce yanzu za a sake tayar da mu a sabuwar halitta mu dawo sabbi. Qul, Allah ya ce ka ce musu kunu hijaratan aw hadida. Allah ya ce ku zama duwatsu ko ƙarafa. Allah ya ce wallahi za a dawo da ku. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halittar da ta manyaya ta yi girma a zuciyarku, duk abin da kake ganin idan ka zama ka riƙa ka cika, Allah ce ka zama abin. Allah ce wallahi da ka mutu kuma da ka tashi. Fasa ya ƙuluna man yu'iduna. Allah ya ce da sannu da su ce to waye zai dawo da mu ɗin, waye zai farfado da mu ɗin? Qulil ladhi fatarakum awwala marra. Allah ya ce ka ce musu wanda yayi ku a karon farko. Fasayungiduna ilayka ru'usahum. Allah ce zaka ga suna kada kai, wa yaquluna, suna cewa matahu, to yaushe za a yi? Qul, Allah ce ka ce musu asa an yakuna kariba. Allah ce an kusa. In dai mutuwa ne ko tashin kiyama, Allah ce an kusa, an kusa, an kusa. To sun karyata alkiyama. Shi yasa wasu wurare a cikin Alkur'ani idan aka zo maganar alkiyama, Allah sai ya ce manzon Allah ka yi rantsuwa kafin ka ba da ansa. Za'amal ladhina kafaru allan yub'athu.
الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'amal ladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun riya cewa ba za a tada su ba, in an mutu an mutu kenan. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu ina rantsuwa da Ubangiji na, wallahi za a tada su. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athunna, za a tada ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum. Sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka yi a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ya ce hakan kuma mai sauƙi ne a gun Allah. Allah ya ce wallahi za a yi tashin kiyama, wallahi da a yi tashin kiyama. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi.
الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب.
Allah ya ce suna tambayanka, suna gaya maka, wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Allah ya ce waɗanda suka kafirce suka ce sam ba wata alkiyama da za ta zo, ba za a yi alkiyama ba. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na alkiyama za ta zake muku. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqqun.
قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka, Allah ce suna neman bayani a gunka, a haqqun hu, wai alkiyama gaskiya ne? Qul, Allah ya ce ka ce musu i wa rabbi. Allah ya ce ka ce musu e, ina rantsuwa da Ubangiji na innahu la haqqun, alkiyama gaskiya ne. So yana daga cikin wurare da zaka ga Allah na rantsuwa a kansa shine za a yi tashin alkiyama. Za a yi tashin alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku gaba ɗaya a farfajiyan alkiyama. Wannan maganan Allah ya ce ba kokonto cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi za a yi tashin alkiyama. Kawai ka shirya mata, ka shirya mata. Za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama. To sai suka karyata alkiyama, suka kafirce ma Allah, suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Suka ce zalika raja'un ba'id, wannan dawowa ne a ce za a sake farfadar da mutane bayan sun mutu. Suka ce kai, abin ba zai yiwu ba. Allah ya ce wallahi zai yiwu. Allah ya ce kadi alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ya ce hakika mun sani ma tanqusul ardu minhum, abin da ƙasa take ragewa na gangan jikinsu bayan an bisne su. Jama'a, mun fahimta? Idan aka bisne mutum yakan lalace sannu-sannu, naman yakan zagwanye. To idan sati ya yi a kabari, Allah ce mun san abin da ya tafi, mun san abin da ya rage. Idan wata ya yi, Allah ya ce mun san abin da ya lalace, Allah ce mun san abin da ya rage. Ba shi gudansa ba. A wani gu ya ce bala kadirina ala an nusawwiya banana.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Allah ya ce idan muka tada mutum, har yatsunsa, waɗannan gaɓoɓin yatsun, Allah ce za mu mai da su yadda suke. Wannan thumbprint da ake abun nan da shi, wannan zane-zanen, Allah ce kowa da mu dawo mai da kayansa. Kadi alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ce mun san abin da ƙasa take ragewa na gangan jikinsu. Yau mai tsutsa suka ci, mai suka rage a sati ɗaya, adadin menene tsutsa suka cinye ya zama ƙasa, menene ya rage? Allah ya ce mun sani, bare kuma al'amarin mutum baki ɗayansa. Wa inda na kitabun hafiz. Allah ya ce a wajenmu akwai wani littafi mai kiyaye komai, shine Lahul Mahfuz. Shi komai an rubuta a cikinsa, komai an rubuta a cikinsa, komai. Ko ruwa za ka sha yana rubuce a Lahul Mahfuz. A hasainahu fi imamin mubin. To kaga wadda ya yi imani ya san waɗannan abubuwa za a zo a bi su dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Bal kadzabu bil haqqi. Allah ya ce a'a, sun ƙaryata gaskiya lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyan ta zo musu. Fahum fi amrin marij. Allah ce sai ga su a cikin wani al'amari mai raurawa, wani al'amari na rashin daidaito. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shari'a, da shari'a, suka ƙaryata, suka juya baya. Fahum fi amrin marij. Allah ce sai ga su a cikin wani irin yanayi mai jirkitarwa. Duk wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa ya sake samun alƙibla ba kuma har ya mutu. Eh, haka Allah ya musu. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Zaman ka lafiya in gaskiya ne, ko matarka ne ta gaya maka ɗauka. Daga inda ka kauce wa gaskiyar, wallahi ka shiga matsala. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sun gagara tsaye da matsaya ɗaya a kansa. To tun da ba ku yadda ba, kun ce ba Allah ne ya aiko shi ba, to me? Waɗansu su ce sihiri ne, waɗansu su ce boka ne. Bal qalu adgasu ahlamin, bal iftarahu, bal huwa sha'ir.
بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal qalu adgasu ahlamin, suka ce kawai yaye yayen mafarki ne. Idan yayi mafarki, abin da ya gani a mafarkin sai sa a rubuta, sai ya ce Allah ne ya aiko shi. Yanzu kai, Qur'ani ya kama da mafarki? Kuma mafarkin an dinga yin sa har sai ya kai wannan kundin. To yadda ka ce a'a ɗin nan, to haka su ma wasu suka ce kai, ai ba zai yi a ce mafarki ba ne.
Su da su da kansu. Bal iftarahu, suka ce ba mafarki ba ne, zama yake yana ƙirƙiro labarun da bayanan yana rubutawa. Waɗansu suka ce kai, ai haka ma ba zai yiwu ba, da mu ba mu yi ba. Kasan yana daga cikin ƙalubalen da aka jefa musu. A Makka ya tashi, shi bai taɓa tafiya ko ina ba, a gabansu ya tashi, komai da shi aka yi. To ta ina ya samu wannan littafin? Bal huwa sha'ir, suka ce mawaƙi ne. To ai suna da mawaƙa. Allah ya ce to wani mawaƙin shi ma ya zo yi nashi mana. A wani gu suka ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar.
يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya ce mun sani cewa suke yi wani mutum ne, wani ba ajami ne, wani wadda ba balarabe ba ne, wai shi yake koya wa annabi Qur'ani. Allah sai ce lisanun ladhi yulhiduna ilaihi a ajamiyun, harshen da suke karkatar da Qur'ani zuwa gare shi, suka ce shi yake koya wa annabi Qur'ani, a ajamiyun. Allah ya ce to ai ba balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ya ce wannan kuma Qur'anin harshen larabci ne mai bayani bayyananne. Saboda ka ya za a yi wadda ba balarabe ba ya koyar da balarabe ƙur'ani, kuma balarabin ya zo ya yi tutiya da littafi? Ba zai yiwu ba. Sai ka san wani abu na larabci za ka gane bambancin larabci da kowane yare. Yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya zaɓi Alƙur'ani ya zama da larabci, saboda cikar fasaha ta harshen larabci. Allah ya ce to ba zai yiwu ba. To shi ma haka suka yi ta yi. Wannan ya ce a'a, abu kaza ne, wannan ya ce abu kaza ne, wannan ya ce abu kaza ne, haka dai har annabi ya ce. Babu wadda ya iya fitar da wata matsaya da wai kafirai suka tafi a kanta. Saboda haka abin da waɗancan suke faɗa daban, abin da waɗancan suke faɗa daban. To idan mutum ya ƙi gaskiya, dama haka ne, bai isa ya tsaya akan abu guda ɗaya ba, bai isa ya tsaya akan abu guda ɗaya ba. Saboda haka yau yana can, gobe yana can, yana faɗan wannan, yana faɗan wannan. Saboda duk abin da zai riƙe ko ya faɗa ba gaskiya ba ne, tunda ba gaskiya ba ne kuma ba za ta zama ɗaya ba. Yana daga cikin sunayen Allah Alhaq. Jama'a mun fahimta? Saboda haka matuƙar ka tashi akan gaskiya, to ka jefa kanka a cikin rikici, ka jefa kanka a cikin rikici, ka jefa kanka a cikin rikici. Shi yasa bidi'a, ku lura da bidi'a. Idan bidi'a ce yanzu, idan abu sunna ne, duk inda ka je haka ake yin sa, duk inda ka je haka ake yin sa. Amma bidi'a, ko kowace irin bidi'a ka kalle ta, ba a yin ta a salo ɗaya. Kowa da irin nashi bidi'ar. Haka ne. Idan hujja ake nema da za a kare bidi'an, da ga kowa da irin hujjansa na kare bidi'a. Yanzu ka dubi littattafan sunna, wani littafi ne guda ɗaya tak na sunna wadda ahlus sunna ba su sa shi a masallatansu suna karantar da shi ba? Akwai? Amma littattafan yan bidi'a ba sa iya sawa su karantar da shi. Ba zai yiwu ba, ba zai karantu ba, ba zai karantu ba. Ba wadda ya isa ya zo ce bari ya sa wa mutane Jawahirul Ma'ani ya karanta musu ita. To me yasa? Ai babban littafi ne a harkar ɗariƙa. To don me yasa ba za a sa a karantas wadda ma ba 'yan ɗariƙun ba su ji bayanai, wataƙila su karɓa? Jama'a mun fahimta? Haka ne, haka ne. To haka ita bidi'a take, ɓoɓɓoye ta ɓoɓɓoye ta ake, wani rurrufe ta rurrufe ta ake. Amma kai na ruwanka? Duk abin da ka ƙudurce shi ne aƙidarka, za ka faɗe shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce bal kadzabu bil haqqi Lamma ja'ahum. Allah ce sun ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu. Fahum fi amrin marij. Allah ce sai suka samu kansu a wani irin hali mai raurawa, ma'ana suka gagara daidaituwa da tsayuwa a waje ɗaya. Saboda mai akan barna suke. To sai Allah ya ce:
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Allah ya ce afalam yanzuru ila sama'i fawqahum. Allah ya ce ba da su yi dubi zuwa ga sama da take saman su ba. Kaifa banainaha, Allah ya ce yadda muka gina ta, wa zayyanaha, muka yi mata ado, wa malaha min furuj. Allah ce kun babu tsago tattare da ita. Kai yasa almuhaiminu kenan, ya ɗaga sama ya tsayi da ita bigairi amadin tarauna, babu gwafa da ya tokare ta. Amma kafi aminci da saman akan rufin ɗakin gidanka. Yadda ka gamsu da saman, gashi ba abin da ya tokare ta, amincin da kake da shi da sama baka da wannan amincin da rufin gidanka. Allah ce to ku daga kai ku kalli sama bana. Afalam yanzuru ila sama, Allah ce ba za su daga kai su kalli sama ba, fawqahum, a sama da su, kaifa banainaha, yadda muka gina ta, wa zayyanaha, muka yi mata ado, wa malaha min furuj. Allah ce kuma ba ta tsagewa, ba crack ta ko ta ina. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Thumma irji al-basara karratayn.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai hawa hawa, hawa bakwai. Kuma wannan ba tana manne ne da wannan ba yadda ake benaye a duniya. Kasan na sama to tana haɗe da na ƙasa. Ita ma benen da yake samanta na ƙasa ne ya tokare na sama. To Allah ya ɗora sammai bakwai ne ba tare da na sama tana haɗe da na ƙasa ba. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce kuma ba za ka taɓa ganin matsala a halittar Allah mai rahama ba. Ka ga wata matsala, ka tsaya ka kalli ɗan adam. Walaƙad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Allah ce mun halicci ɗan adam a diri mafi kyau. Ka tsaya ka kalli kanka, kaga inda za a yi kwaskwarima wa ɗan adam a yi gyara, me da a gyara? Babu. A ce a cire kunnuwa, a ce ma a da su ina, ina ne zai yi kyau? Idan an cire hancinsa, ina za a mai da hancin? Duk ka dubi ɗan adam, a ce ka yi gyara, a cire wani abu a mai da shi wani waje, ka nuna kai, a ce nuna inda za a mayar, ina za ka nuna? Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taɓa ganin wata tangarɗa a halittar Allah ba. Farji ilbasara hal tara min futur. Allah ce ka sake ɗaga kai ka kalli sama ko da ka ga wani gun da ya tsage. Sama tana da yadda ka ganta nan haka Annabi Adamu ya ganta. Yadda ka ganta nan haka Annabi Adamu ya ganta. Duk shekarun mutum bai sai ce zai baka tarihin sama ba, sai dai baka tarihin garinsu, ya ce da gida 10 ne, yanzu kaza, amma sama wala bai isa ba. Yadda ka ganta haka shi ma ya ganta. Allah ce ba inda ya kece a ce wata rana an ga an zo ana face-face ko ana gyare-gyare. Allah ce babu. Sun marji ilbasara karrataini, ai marra ba da marra. Allah ce fa ka je ka tsaya ka sake dubawa da kyau. Yankalibi ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce idon ka zai gaji da leke-leke. Allah ce baka ga wata matsala a Halittar sama ba. To haka kuma ba za ka ga wata matsala a halittar Allah. Wadda ya iya haka ai shi ne ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Shi ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Ga girmanta. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Girmanta, ba wadda ya taɓa ba da tarihi ya ce sun taɓa tafiya sun isa inda suka wuce inda sama take, ko a ce an yi wani jirgin da zai iya fita daga ƙarƙashin sama. Allah ya ce kuma yanzu inda sama za ta rikito, Allah ya ce me kuka yi tanadin abin da zai tare muku? Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi.
أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula. Allah ya ce Allah shine ya riƙe sammai da ƙasai don kar su zirɗe. Ƙasa da kake gani kafe ta yi, sama riƙe ta yi, an tazula. Sai ce wala in zalata, yanzu idan sama za ta rikito ko ƙasa za ta goce, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Allah ya ce ku yi tunani, akwai wanda zai iya riƙe muku su in ba Allah ba? In amsakahuma min ahadin min ba'dihi, Allah ce ba wanda zai iya riƙe muku su idan ba shi Allah ba. Duk harkan technology da ake da shi a duniya ba a shirya ma irin ko wannan ko ta kwanan ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wallahi shi yasa malam, in mutum bai bi Allah ba, bai tsaya yayi Allahnsa ba, bai tsaya ya bi manzon Allah ba, wallahi yayi asara. Kaga mutum yana cika baki a gidan rediyo yana kururutawa an sa musu sola a anguwansu, haka ne, ko a ƙauyensu ko a garinsu, amma ya gagara ya bi wadda ya samar da rana, amma yana yabo da godiya ma wadda ya samar mishi da sola. Kaga an ci baya. Duk wadda zai maka wani abu ba laifi ba ne ka yaba, amma yabon da za ka yi ma Allah ai ya ɗara abun da duk ake lissafi. Duk fa yadda ka ji kana son mahaifiyarka nan, haka Allah ya kero maka ita kyauta. Ba haɗuwa kuka yi kuka biya kuka ce a muku mamanku ba. Yadda take son ku, take kulawa da ku, take tausayin ku, take damuwa da damuwanku, wannan baiwar Allah fa kyauta Allah ya baku ita. Ya cancanta a mai godiya ko bai cancanta ba? Ya cancanta. Ya cancanta. Allah ya ce afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Sai ya ce wal arda madadnaha.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Wal arda madadnaha, Allah ce ita ma ƙasa, Allah ce gashi mun shimfiɗa ta. Ka dubi tsarin da Allah ya ma ƙasa da yadda aka shimfiɗa ƙasa. Ba a yi ta kamar dutse ba, ba a yi ta kamar toka ko fulawa ba. Tsarin da aka mata za ta iya karɓar rayuwar halittun da za su rayu a kanta. Duk yadda mota za ta yi lodi, ba za ta tafi a bayan ƙasa ta burma shi ba. Wani kamfani ne ya yi wannan aikin? Allah ne. Wal arda madadnaha, Allah ya ce ga nan ƙasa mun shimfiɗa ta, wa alkaina fiha rawasiya, muka sanya duwatsu kuma a bayanta.
A wani gu ya ce an tamida bikum, don kar ta dinga tangaɗi da ku. Ya ajiye ta, ya kafe ta. Inda duk mutanen duniya za mu haɗu mu koma nahiya guda mu je mu taru, nan ɗin ba zai ɗago ba.
Allahu akbar.
Inda duka mutanen duniya za a taru a koma wata ƙasa a je a zauna a ƙasar, to inda ba mutanen ba zai hantsilo ba.
Allahu akbar.
Allah ce na kafe ta. Saboda ka jeji ne, jeji ne, za a zo a share shi, wani ya fara zama, kafin ka ankara an samu mutum biyu uku an yi gida, an samu mutum huɗu biyar. Waɗansu shekaru sai ka ji fili ana sayarwa 100,000, 200,000, miliyan 1, miliyan 2. Akwai wadda ke sai da filinsa su raba kuɗin da Allah ne? Babu. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Allah ya ce wa ambatna fiha, kuma muka tsirar daga cikin wannan ƙasan, min kulli zaujin bahij, daga dukkan tsirrai nau'i daban-daban masu ban sha'awa. Wani tsiron in ka gan shi ya burge ka, ya baka sha'awa. Wani a yi magani da shi, wani a yi abinci da shi, wani a ba ma dabbobi. Ga sunan kowanne, in ma baka san menene ba, akwai abin da Allah ya yi tattare da shi na alkhairi. Mata'an lakum wali an'amikum. Allah ya ce saboda jin daɗinku da dabbobinku. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah sai ya ce tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Wannan duka Allah ya yi muku su ne tabsiratan, don wayar da kanku, don haska muku abubuwa, wa zikira, da wa'azantarwa, li kulli abdin munib, ga duk wani bawa mai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Kaga kenan Allah na jan hankalin bayi su yi dubi zuwa ga irin waɗannan ayoyi, don ayoyin za su ja su zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Za su ja su zuwa ga mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. Dukkan waɗannan ababa Allah ya yi bayansa, ba wanda yake da hannu a ciki. To kaga in ma ka ce ba za ka bi shi ba, ai kai ka ji kunya. Wane ne zai yarda a cire mishi idonsa a bashi mota? Kaga cewa cap ɗin nan fa ya nuna amfanin idon abunka ya fi amfanin motar. To ashe da aka baka idon ba a maka abun arziki ba? Bayan an haife ka ne aka liƙa maka idon a gidanku? Yadda ka ganka da idonka, haka mamanka ta ganka da kayanka, haka mahaifinka ya ganka da kayanka, haka ya ganka da haƙoranka, haka ya ganka da harshenka. Ba cewa ake to in ya kai shekara kaza a je a lillika mai haƙora ba. Ita kanta mahaifiyar dai ta ce la, ya fara haƙori, saboda ba ta da hannu. Eh, a shine in gargajiya ka san akwai abin da ake rataya ma yaro wai na fitan haƙori. To man sagir, ita tinkiya wa yake rataya ma 'ya'yanta? Shirme ne. Ai tun da ya halicci kayansa, ku zuba mai ido kawai. Su wa yake rataya mana su na fitan haƙori? Eh. To duka wannan tagomashi Allah ne kaɗai ya maka, kuma sai ka ce kai ba da ka bi shi ba. In ya ce ka bari, ba da ka bari ba. Abin da ya ce ka yi, ba da ka yi ba. Ai kai ne girman ka ya faɗi. Shi da duk abin da ya kamata ya maka, ya maka. Duk abin da ya kamata ya maka, ya maka. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.